Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da jimirin kallon gidan talabijin na Muhasa, inda muke kawo muku shirinmu na Tauraruwa. Shirin Tauraruwa shiri ne da ke zaƙulo muku mashahuran mata da suka yi zarra a cikin al'umma domin ku ji irin tarihinsu, gwagwarmaya da aka sha da kuma su zame mana madubi a cikin al'umma, musamman ma ga 'ya'yanmu mata. To a cikin wannan shiri yau na yi babban kamu, domin kuwa na ɗauko uwa kaka ga wasu, sannan kuma a bar alfaharinmu. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraro, barkanku da kasancewa da gidan talabijin na Muhasa a cikin shirinmu na Tauraruwa. Ni ce Aisha Sule zan jagoranci wannan shiri domin kawo muku baƙuwarmu ta yau, tauraruwarmu ta yau. Domin kuwa kamar yadda na faɗa da farko, mun yi babban kamu domin na kamo mana uwarmu. Na daɗe ina ta neman zaƙulota, Hajiya Rabi Tanko Yakasai. An san wannan suna. Duk wanda ya san tarihi, ya san tarihin rayuwar mata da ƙungiyoyi a Kano, to ya san Hajiya Rabi Tanko Yakasai. ‘Ya'yanmu ko ba su sani ba, jikoki kenan gare ta. Yau za ku ji wace ce Hajiya Rabi Tanko Yakasai. Mama, barka da shigowa wannan shiri na Tauraruwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da na ga babba ɗaya daga cikin manyan 'ya'yana, daman dai an saba ana kwaramniya da wannan aiki, kuma cikin yadda Allah har yanzu tauraruwar tana tsaye. Allah ya ci da gaba mai amfani, Allah ya ba da jinkiri mai amfani.
Amin.
Allah ya sa ɗaukakar ta haka.
Amin.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin mama. Jama'a, kamar yadda na yi bayani, sun san wannan suna, amma daga gare ki mama za mu so mu ji tarihin Hajiya Rabi Tanko Yakasai. Wace ce Hajiya Rabi Tanko Yakasai?
Suna na Rabi. Daga baya sai kuma na koma Tanko Yakasai. Sai kuma na koma Hajiya. Hajiyan nan daga ƙarƙashin wanda nake ƙarƙashinsa har yanzu wajen shekara 70 muke tare. Cikin yadda Allah shi ne jam'iyyar matan Arewa da na shiga, shi ne aka yi laƙami da Rabi Tanko Yakasai. Jam'iyyar matan Arewa ita ta assasa wannan suna Rabi Tanko Yakasai. Saboda haka kamar inda shi ma jam'iyyarsa ta NEPU ita ce ta assasa masa wannan suna, sunansa Tanko Yakasai. Saboda haka shi yasa nake alfahari da wannan suna da kuma rayuwar har yanzu muna tare a wannan shekaru da na faɗa, cikin yadda Allah da yardarsa da na fito daga Karofin Sudawa. Ni cibiyata a Karofin Sudawa take a ƙarƙashin iyayena, sunan mahaifina Abubakar, sunan uwata Aishatu. Saboda haka su a Sudawa akwai ƙaninta Malam Aminu Kano, ƙanin mahaifiyata. Saboda haka shi ne dalilin da isa na haɗu da Tanko Yakasai. Alhamdulillahi, zumunci ya ƙarfi, kuma gani har yanzu ina tare da shi, kuma ina da ‘'ya'ya da shi 8.
Masha Allah.
Mace guda ɗaya ita ce Ummi Tanko Yakasai, sai Aminu Tanko Yakasai. Ummin nan da na ambata da farko, abin da ya sa na ambace ta ita ce mace, amma saura maza ne su bakwai. Na farko Aminu Tanko Yakasai, sannan Ummi Tanko Yakasai, sannan Abba Tanko Yakasai, sannan marigayi Ibrahim Tanko Yakasai, sai Balaraba Tanko Yakasai, sai Usman Tanko Yakasai, sai Ali Tanko Yakasai, ɗan auta na shi ne Suleiman Tanko Yakasai.
Masha Allah.
Yake auren 'yar gidan Aminu Dabo. Kuma alhamdulillahi cikin waɗannan 'ya'ya da Allah ya assasa da ni da shi suna nan kowanne a cikin gidansa, kowa kuma ya bashi iyalin kansa.
Mama, ba mu sirrin shekaru 70 kuna tare da baba.
To sirri.
Ba mu sirrin.
Sirri shine haƙuri. Ka gani, ka ƙi gani, ka ji, ka ƙi ji. Kuma duk abin da mai gida ya ɗauko ya kawo maka, ka sa hannunka ka karɓa, ka kuma yi godiya. Abin da daga gidanmu kenan aka nuna mu, shine kuma har yanzu akan haka nake. Kuma yaran ma da na tarbiyyantar, alhamdulillahi, haka ake tare. Kuma shi mai gida abin da baya so, ranar da duk ya kawo yana walwala, to ka taya shi da walwala. Ranar da duk bai kawo ba, kar ka nuna masa ya gaza. Saboda haka kuma duk abin da ya kawo maka kai tattalinsa, ka riƙe, kar ka banzantar da shi. Duk ranar da babun nan ba na son kiranta ko a gidana, mai aiki in na ɗauke ta nakan ce kai ki kira min babu, ba na son ta. Ko a shana yanzu inda nake zaunan nan sai in fito miki da ita ta shekara 2. A shana kurin ko tsintsiyar shara. Ba na son in kira wannan matar. Saboda haka duk abin da ya kawo in aka ce miki ya ƙare, to wallahi ba ya sanin ya ƙare. Sai in ci gaba da hidimata. Kuma ni ina ganin mata ma yawanci su ma sun ɗauki kamar waɗansu irin wannan ɗabi'a. Yanzu ne yaran yanzu, sha yanzu ne maganin yanzu.
Gaskiya ne, domin wannan batu da kike mama na cewa idan ya kawo falillahi alhamdu, in bai kawo ba a yi shiru. Mama, yara da yawa yanzu, mata da yawa yanzu sai ki ga har wani take suke kira da ban san shi ba mu, ko mu a zamanin mu bare lokacin ku, na cewa duk wanda ya ɗau miji uba to zai mutu maraya. Ya kike ganin wannan batu a cikin 'ya'yanmu?
Kalma tarar da ita muka yi tun daga iyaye da kakanni. Kowa ya ɗauki miji cewa ubansa ne zai mutu maraya.
Haka.
Wannan kalma ce ta iyayenmu da kakanni. To shi miji in na ice ka tafi, to ka tafi. In na ice ka tsaya, to ka tsaya. Sai dai in ka ga akwai wani abin da kai zai cutar da kai, to sai ka dage. Sai ka nuna masa ba za ka iya tafiyan nan ba. To a nan sai muhawara ta shigo. In muhawara wannan nan ta shigo, to iyaye daga nan za su san wata ɓaraka ce wacce daman ba a kai musu wannan kalmomin nan, saboda haka sai su dawo, sai su zo, sai su shiga tsakiya. Sai kuma a shiga ɗinke wannan ɓarakar kar ta yawa.
Haka.
Yawwa.
Shekaru 70 mama, na tabbata akwai wasu abubuwa ko ɗabi'u na zamantakewa da kuka yi a tare da mai gida. Wa'anne ne suka fi tsaya miki a rai, suka zame miki kamar madubi da ba za ki manta ba, da kike gani kamar shine mahanga?
Wato alhamdulillah, ni dai lokacin da aka kawo ni Yakasai, wallahi wannan ma zan yi magana da shi in gaisa da shi babu. Saboda tsananin zafin ƙiyayya ta NEPU.
Na'am.
Saboda haka a wannan unguwa ba zan ce duka ba, kusan duk bayan sarki ne. Su kuma a lokacin nan NEPU da sarauta ba sa shi. Saboda dalili su mutanen NEPU so suke yi su ƙarfafa talaka cin zali da ake musu. Me cin zalin nan shine kaman haraji, jangali. Saboda haka su kuma suke ƙoƙarin wannan Allah ya ce kada a yi shi, shine ta cin zali. Wannan ni da hankalina da wayona, in mutum ya gano mai unguwa ko saurayi ne sai ya cire takalminsa ya sheƙa da gudu, saboda gudun kada ya kama shi. To saboda haka a wannan unguwa da na zo a tarwatse ba jin daɗin zama, amma tun da dai na farko soyayya da kuma iyaye da suka ce ka ji kuma ka gani, da biyayya irin ta iyaye. Saboda haka sai aka ɗauko ƙanwata, ita ce Mummuna Sani Marshal.
Na'am.
Yanzu tana nan ita ma da jikokinta a gidan Alhaji Sani Marshal. Sai aka kawo min ita.
Saboda haka muka zauna tare da ita, ita ce aike na, ita ce duk waɗansu abubuwan da zan yi. Amma duk da haka ita ma in ta fita a cikin azaba da kayya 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 da kyar za ta dawo gida. Shi wannan yaro da na gaya miki, ɗana na farko da na haife shi.
Na'am.
Wallahi lokacin da aka yi 40 akwai maƙota, wannan al'ada ce ta zumunci. Ba za ka rasa mutanen da za ku gaisa da su ba. Sai wata ƙawata sai ta ce a kawo mata yaron. Na goya mata yaron ta tafi. Wallahi sai kurin muka ji ana ihu cewa an turmushe ta. Wannan yaro shi ma an koya masa ɗan iska, ɗan NEPU ne, an bar masa suma aka. Saboda haka suman sai da aka kama gashinsa aka tumɓuke ta. Sai jina-jina. Allah ji ƙare, akwai wani mutum abokin mai gida ne.
Za a iya tuna shekarun a shekara ne?
Yau shi kansa yaron shekararsa 72. To saboda haka abu daidai wannan lokaci ne ganiyar ta take ci. NPC ganiyar ta take ci. To saboda haka a wannan ma za ka gaisa da shi a filin Yakasai. Wanda yake Yakasai daga baya sun zo sun karkasa ta. Ta zama Ta zama Yakasai tu.
Ta zama Yakasai.
To mu dai a Yakasan da muke ciki. Ita ce Yakasai ta bakin Rimi. Lungun Alhaji na Ando. Wallahi kare ba ya ci ba.
Kin san abin da nake so mu ji, Hajiya, shine zamantakewa tsakanin ku na auratayya. Yara yanzu gani suke kaman mutan da ba wani soyayya da ake nuna, ba wani shakuwa tsakanin ma'aurata, ba wani raha, ba wani abin da ake yi kawai shikenan kawai matar gida ana na'am.
Shi mai gida, wato gidanmu ɗaya da iyayensa.
Haka.
Amma jin tsoron iyaye. Saboda haka sai ya yi hikima.
Na'am.
Sai ya ce zai fita. Amma ni kuma in ce za ni gidanmu.
Haka.
An aiko min da wani abu. Sai in ce to. Sai ya fita, sai ya tafiyarsa. Ni kuma sai in kama hanya, sai in gaya wasu iyayen mijinmu, sai in ce ai za ni
Za ki je unguwa.
Amma wallahi in na fito sai in same shi a bakin titi yana tsaye.
Haka.
Saboda haka sai mu fita, sai mu tafi sinima. Saboda haka a nan Yawwa, mu je, yawwa.
Ku je ku shakata.
Mu je cikin al'umma annabi mai harkar mu.
Tun da da sinima ai ba a ɗauki sinima a matsayin wajen ashararanci ba.
Ashararanci. Yawwa, wuri ne na jin daɗi da harka da jama'a, kuma ka saba da wayewar kai.
Haka.
Yawwa. To saboda haka, to a taƙaice tun da ni mu ai komai an ce na babba ya fi Yawwa.
na yaro, gaskiya ne.
Sai mahaifiyarsa ta wata rana sai ta ce, kin ga yaron nan dabara yake. Ɗaukar yarinya Zo koya mata yawo.
Wato ta gano.
Saboda haka ba za ta zauna a cikin gida. Ke Rabi, ina kuke zuwa nan? Ce a unguwan mu kaje. Irin nan daidai nake gwaggo, gaskiya zan gaya miki. Sinima muka je. Sinima ina ne sinima? Ita ko kun ji abin da nake gaya muku. Ya koya mata buɗewar idanu. Wato mu ya mai da mu gida da. Kai ya faɗa ya san in ya faɗa hana aza.
Haka.
Yawwa. Saboda haka muna zaune lafiya.
Saɓanin yanzu da yara ma da gayya ma sai su yi a gaban iyayen mijin.
Yawwa. To saboda haka a lokacin nan akwai ladabi.
Haka.
Akwai biyayya. Kuma uwar miji uwarka ce.
Haka.
Saboda haka duk abin da muka dafa na jin daɗi, wallahi tallahi nasu daban, nawa daban, na kuma iyayena nima.
Haka.
Saboda jin ƙai. To saboda haka ni a cikin wannan mu'amala ba ni da ƙorafi ko mulƙara zarata. Saboda haka wata shekara da goyon shi wannan yaro sai ya ce in shirya za mu tafi wani gari. Kamantuwa. Sai na ce da shi ko to. Sai iyaye suka ce wani gari za ku? Sai suka ce a'a. To a sannan Malam Aminu Kano sannan ya ci zaɓe.
Na'am.
Yawwa. Saboda haka ina Legas. Sai ce a'a, ai Legas za mu. Sai suka ce to. Allah ya ji ƙan rai, akwai abokinsa a Lunkwati.
Saboda haka sun shirya tsaf, ni ko fasfo ɗin ma ba a yi mun ba. Ko takardar shiga in fita ƙasa babu. To saboda haka sai bayan ma mun riga mun fito mun kama hanya, sai a lunguta sai ya ce, "Ah, Rabi ba ta da takarda." Sai muka komo filin Kuroda, sannan a nan ake yi. Muka dawo a nan aka yi mun fasfo take kamar shigo wannan. Aka yi mun fasfo, aka ba da takarda, muka shiga mota ba mu tsaya.
Komai a sawwaƙe.
Yawwa. Saboda haka muka je daga Legas, muka yi kwanaki a nan gidan malam ɗin, daga nan sai Kwatano. Shi kenan sai muka shiga jirgin ruwa sai Ghana.
A'a.
Sannan ina da wannan yaro shekara 1. To, a zamanin yanzu kuwa ita kanta yarinya da shi kansa yaro zaƙinsu na waje ne.
Haka.
Ba a tunanin me ma zai je, me ma zai zo, me ma za a yi tunani mai kyau ko mara. Kafin a je an riga an siɗa akwashin kaf.
Gaskiya ne.
Ɗoki ake.
Haka.
Abin hannu ake so, dukiya ake so. To mu ko daman can ainihin iyayenmu ba su ɗora mu akan wannan dukiyar ba.
Gaskiya ne.
Ko mai kuɗi ma ya fito a gun yarinya sai a ce a gwanda a nemi talakan da zai riƙe ta. Su fa me ya riƙe wannan abinci.
Abinci. Gaskiya ne.
Amma ba kullum a ɗauko abinci daga gidanku a kawo maka ba. Shi isa manya sukan ce ka sai da akuyarka ta komo tana goga maka danga. To a da tafiya ta tafiya ta gaskiya ba kuɗi ake nema ba, mutunci da nagarta ake nema.
Gaskiya ne. Mama, bari mu zo batun harkar ƙungiya.
Haka.
A wane mataki ne na rayuwarki kika shiga harkar ƙungiya, kika riƙe jam'iyyar Matan Arewa?
Eh to, ni da farko ni mabiya ce. Ni mai bi ce.
Na'am.
To kuma muna tafe tunda kamar yadda na gaya miki, shi mai gida mai son ci gaba ne. Mai kuma ɗaurewa ƙarya gindi na mace. Iga dai ita dai matarsa ta bunƙasa.
Haka.
Matarsa iga menene ba za ta iya yi ba. Kuma ba akan matarsa kaɗai ba, akan mace yana da wannan sha'awa. Cewa dan menene mace, kamar inda ce ma Malam Aminu Kano. Kullum so yake yi a ce mace ta burge mace, sai dai in ba a sa ta a gaba ba. Abin da namijin yi mace ma za ta yi. To, saboda haka akwai jam'iyyar Matan Arewa. Sannan muna Yakasai. Akwai wata, Allah ya ji ƙan rai, Inna Sa'id.
Na'am.
Wata mai aikin asibiti ce. Asibitin yara.
Na'am.
Ina kai yaro asibiti. Sai ta ce ke? Sai na ce na'am. Sai ta ce akwai ƙungiya. Sai na ce wacce ce ƙungiya? Sai ta ce jam'iyyar Matan Arewa. Sai na ce da ita hakan, sai na ce da ita a ina ake taron? Sai ta ce da ni a gidan sarkin Kano. Sai na ce mata to ya ake shiga? Sai ta ce in kina so za ki shiga zan zo in sa ki. Sai na ce da ita.
Sannan wace ce shugabar ƙungiyar?
Sannan shugaba wata mace ce a cikin gidan sarki, ba zan iya tuna ta ba. Saboda haka dalilin da yasa aka kai ƙungiyar nan gidan sarki domin abin ya karɓu.
Ya karɓu.
Yawwa.
Na'am.
To shikenan sai muka bar wannan magana. Inna bata sake min ba, ni ma da ne ban masa magana ba na shiru. To sai akwai mata abokinsa, Hajiya Ramatu Nuhu. Saboda haka ita ma sai gashi ta sake ƙarfafawa. Saboda haka da ta sake ƙarfafawa, shikenan. Shikenan sai na ce masa to kaji kaji kaji, sai ya ce ah to shikenan ai sai ku je. To kin ji maƙasudin shiga ta jam'iyyar Matan Arewa. To amma lokacin da Ramatu Nuhu ta yi min wannan tayin ƙungiya, sannan jam'iyyar ta komo Shekara.
Tayin. Na'am.
A nan muke taro. Saboda haka da matar gyattai, da matar talaka, da matar Aminu Ɗantata, da matan sarakuna, duk muna ciki.
Duk ana cikin jam'iyya.
Gaba ɗaya. Da ɗan boko, da ba ɗan boko ba, duk ana ciki gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma kan mu a haɗe yake. Da 'yar ƙauye, da 'yar birni duk a haɗe ake.
Na'am.
To sai saboda haka farkon shiga ta ƙungiyar jam'iyyar Matan Arewa kenan.
Akwai wata ƙungiyar koko ita ce dai ƙungiyar mata a lokacin?
A'a, ni dai wacce na sani ita ce ƙungiyar mata. Ita kuma abin da isa aka assasa ta, Sardauna, Allah ya ji ƙan rai.
Amin.
Shi ne ya gani, wato a gaskiya yana da kishin Arewa. Allah ya mar rahama.
Amin.
Dalilin da isa nace miki ina da kishin Arewa, wato duk abin da ya ɗanɗano aka ce wannan na Arewa ne, Sardauna ina ciki kuma ina haɗin kansa. Saboda haka shi ya bata wannan suna, a Kaduna aka fara yin ta. Saboda haka shine sai ya ce a watsa manufa, yawwa, to shine sai aka fara kawo ta Kano.
A baza, a baza.
Daga nan kuma su Sokoto ne, su ina ne, duk sai aka rarrabu.
Da aka ɗauka.
Amma ta Kano gaskiya fi sabilillahi ta fi ƙarfi. Kuma a Kaduna nan da aka kafa ta, ita kafa ta da suka yi, daga baya kuma sai ta zama abin nasu bai ci gaba ba, amma mu nan Kano sai ta zama jinkakkiya.
Sai tafi ɗaukaka.
Da reshen duk abin da za mu yi a nan Kano sai mun je Kaduna. Daga baya sai muka zo muka ci gashin kanmu. Duk abin da za mu yi namu ne na ƙashin kanmu, babu wani.
A yaushe ne kika zama shugabar jam'iyyar Matan Arewa?
Ni lokacin da na zama shugaban jam'iyyar Matan Arewa lokacin Lela Dogon Yaro. Saboda ita tana tarayya Kaduna ne kuma ina jiha.
Na'am.
A lokacin nan na zama shugaba. Da na zama shugaba, Allah ya ji ƙan rai Hajiya Mairo Muhammad, bayan da ni ce bayis ɗin Hajiya Mairo. Daga baya ita ce shugaba.
Haka.
Yau to daga ƙarshe dai da Hajiya Mairo Muhammad Allah ya mata rasuwa.
Ai mata rasuwa.
Saboda haka sai na ci gaba da.
To masu kallo da sauraro, kuna tare da gidan talabijin na Muhasa inda muke kawo muku shirinku na Tauraruwa, inda a yau muka yi babban kamu, muka kamo uwarmu Hajiya Rabi Tanko Yakasai, tsohuwar shugabar jam'iyyar Matan Arewa, ƙungiya ta farko ta arewacin Najeriya. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora, za ku ji irin gwagwarmaya da suka yi na yaɗa manufar wannan jam'iyya. Masu kallo da sauraro, barkanku da dawowa, kuna tare da gidan talabijin na Muhasa inda muke kawo muku shirinku na Tauraruwa, inda a yau muke tattaunawa da uwarmu Hajiya Rabi Tanko Yakasai akan irin rayuwarta da kuma irin gwagwarmaya da aka yi a matsayinta na shugabar jam'iyyar Matan Arewa. To mun dawo, mama, barka da dawowa. Jam'iyya, na san idan aka fito da sabon abu kaman yin jam'iyya a arewacin Najeriya, na san abu ne gagarumi da dole sai an sha gwagwarmaya wajen yaɗa manufar ma kuma mutane ma su shiga su karɓi ƙungiyar. Wani irin gwagwarmaya aka sha?
Ito, alhamdulillahi, yawanci an yi gwagwarmaya. Amma alhamdulillahi sai aka samu yawanci mazan masu wayayyen kai.
Na'am.
Saboda haka manufar da aka fara yaɗa ta ba ta yi nisa ba, nan da nan sai ta karɓu.
Na'am.
Saboda duk yawanci mazan da amincewarsu, yawwa, da amincewarsu, kuma masu wayewar kai ne, kuma masu son ci gaban mata ne.
Mazan ku a lokacin da amincewarsu. Haka.
Yawwa, saboda haka mu kuma a taƙaice sai muka zo sai muka zunduma mu ma ƙauyuka. Sai muka dinga wayar da kan mutane. Yawwa, musamman a lokacin da ta zo ta zama ta kici-kici. Sai gashi da 'ya'yayenmu su kuma sun kawo ƙarfi.
Sun kawo ƙarfi.
Yawwa, kuma sun zama banda ƙarfin ma sun shiga aiki.
Na'am.
Yawwa, to sai suka zo gurin da ba za mu tafi ba. Yawwa, sai muka dinga angaza su.
Suka dinga. Haka.
Yawwa, to saboda haka tafiyar sai ta yi tafiyar sai ta yi sha'awa.
Eh, abin sha'awa a nan, mama, shine wataƙil masu kallo ma za su so su sani da wane a wane matsayin karatu kike da shi a wannan lokacin da kika shiga harkar nan?
Sai ta Ni ba ni da karatun boko ko ɗaya.
Na'am.
Ban taɓa karatun boko ba. Saboda iyayenmu a lokacin ai ba sa son sa 'ya'yansu a makarantar boko.
A makaranta. Na'am.
Dalili shi Su suka hangi dalili. Sun ce su ba za su sa 'ya'yansu a makarantar boko ba, karuwanci ce.
Haka.
Shi bature tsinanne ne. Saboda haka zai kawo law da zai tunkuɗa yara su zama 'yan iska. Ba gida duka ne suka zama suke da mazan ma suka sa su boko ba.
Haka.
Ballantana. Kuma ballantana mu iyayenmu ma'aikata ne. To sai aka dinga guje-gujen ba za a samu a makarantar boko ba. Sai dai ajami, alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Daga kan karatun allo mun yi nisa, ba za su aurar da 'ya'yansu ba sai 'ya'yansu sun yi nisa a karatun addini.
Haka.
Yawwa, Alhamdulillah.
Haka.
Saboda haka zancen karatun boko ni ban yi shi ba, kuma da na zo gidan nan ya koya mun.
Haka.
Shi ya koya mun da kansa.
Masha Allah.
Yawwa, shi ya koya mun karatun boko da kansa, ni ba 'yar boko ba. Yawwa. Amma in kika ganni za ki ce alhamdulillah ni 'yar boko ce, amma ni ban iya ba. Amma kuma alhamdulillah na yi kwaramniya da 'yan boko.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Wanda fafutukau sun na tsere musu. Domin Allah ya zuba min wata basira, ba yabon kai ba. Ya zuba min ƙwaƙwalwa ta da duk kwaramniyar da za a yi, wallahi zan fita daga cikinta.
Gaskiya ne.
Na shiga cikin inyamurai, na yi hayaniya da su. Na duk kalmomi, duk abubuwan da kika sani, ba wanda ban hayaniya, amma wallahi suna ɓangaren su, ina ɓangare na. Allah bai sa na sun rinjaye su ba, sai dai ni waɗansu na rinjaye su.
Gaskiya ne.
Ina kokkoya musu abubuwan addini. Alhamdulillah suna cewa ai sun gode. Yawwa.
To sai gashi kuma ku kun taso duk 'ya'yanku sun yi boko. Ya aka yi wannan tsarin?
Yawwa, kamar yadda na gaya miki. Wato mu a al'adance ko shi mai gida ma bai yi boko ba. Kuma ya faɗa da kansa shi ba ɗan boko ba.
Haka.
Amma ƙwazonsa da tattashin sha'awar ganin 'yan bokon ya je ya koya. Daga nan har Rasha ya tafi. China ya je. Saboda karatun ya je ya koyo karatun boko. Shi yasa bari in miki albishiri. Wato ina ganin kafin a samu mutum mai ƙwaƙwalwa, ba yabonsa zan yi ba, mai basira wanda zai fassara wani abu wani ya kasa kamo shi, wallahi tallahi daga shi sai dai ko ɗan masani. Shi dai ba ɗan boko ba ne, gwanda shi ɗan masani ya yi karatun boko.
Haka.
Amma shi dai mijina bai karatun boko. Amma da shi da ɗan boko ko nasaran wanda ya ƙirƙiri, to wallahi tallahi kalmomin ma da zai gaya miki na karatun boko, wallahi ku da kuka yi karatun boko ma ba za ku iya yin sa. Amma saboda Allah ya bashi ina da wannan hazaƙar ta ƙoƙarin yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To mama, mu zo ga batun siyasa.
Haka.
Tunda kin ga ke a cikin siyasar aka aure ki.
Haka.
Har kika taso.
Haka.
Har yanzu kina ciki.
Haka.
Ya kike ganin rawar da mata ke takawa a siyasa? Kin gamsu da matakin mata ko akwai ɗan shawarwari da zaki bayar?
Eh to, wato ita siyasa ta farko dai sha'awa ce. Na biyu akwai manufa. Wa'annan abubuwa in ka zo ka haɗa su, in kana da su, kana da sha'awa, kana da manufa, to ka sa shi a zuciyarka to za ka iya.
Haka.
Daman can ainihi ma da aka taho a jahilance da aka yi NEPU, ai akwai matan da ba su da ilimin, ba su da karatun.
Sun yi NEPU.
Amma sun buga.
An buga da su. Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma sun daure. Ita kanta harkar siyasan nan dauriya ce da cijewa. To, su kuma na yanzu akwai manufa guda ɗaya da guda biyu. Na farko 'yan boko ne. Carman dudu, carman duduwa ne. Saboda haka kar ta san kar. Yawwa, tsakaninsu da su da maza. To su mazan yanzu su ne suke ƙoƙarin take musu haƙƙinsu saboda ganin cewa ka san ni na san ka. Abin da ka karanta ni ma na karanta. Abin da ka iya ni ma na iya. Kamar inda Malam Aminu yake faɗa ɗin.
Haka.
Mace ko jirgin sama ne tun da kai ma koyo ka yi, ai ita ma in aka nuna mata za ta tuƙa. Yawwa. To saboda haka isa kika ga yanzu tsakanin mace da namiji siyasar tasu ko ta taho za ta yi cara. To sai ya nemi yadda zai yi ya janye.
To amma kuma gani ake cewa mu imu ne mu muke kashe kanmu.
Kamar ba ma goyon bayan mata da suka fito suka ɗan nuna hazaƙa za su tsaya takara, kamar mata 'yan uwansu ba sa goya musu baya, shi yasa ba sa kaiwa ga gaci.
Eh to, akwai wannan dalilin da isa mu kuma mata muna da wani abu da akwai kishi.
Kina ganin Na'am.
Da akwai wani abu da ake kiransa baƙin ciki. Cewa dan menene na ganki da kyakkyawa atamfa, kin riga kin tafi can. Ah, to yanzu za ki majalisa ne da tsumma? Ai kin ga ba za ki tafi da majalisa da tsumma ba. Ko menene dai za ki yi domin ki kyautata wa kanki, ki kyautata wa gidan da kika fito da ƙasar da kika fito.
Haka.
To mu kuma wannan sai idanu ya buɗe. A ce kaga yanzu kaga canjin zani take. Ka ganta da kyakkyawan mota. Ka ganta can canja gida. To su ma mazan ba haka suke yi ba ne? A su ma mazan haka suke yi. To saboda haka kishi ne yakan kawo cewa ba a son macen ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma ba da haka ba, ‘yar uwarki ce. In wani abu namiji ya sani, amma ita mace na ai ta fi ki sanin cewa ciwon ya mace na ya mace. Domin abin da gidana yake ciki, duk girkin da zan yi, kin riga kin san shi.
Haka.
Duk abin da zai lalace a gidana, kin riga kin san shi. Saboda haka in kin je majalisar nan za ki faɗa cewa ai wa mata kaza saboda yara, ai musu kaza saboda ai haka ne. To ita ba wannan take hange ba. So take yi sai ta dawo da ke, ta ƙasƙantar da ke, ta durƙusar da ke.
To wane shawara za ki ba da, mama?
To shawarar da nake so in bayar, jikokina da 'ya'yana.
Na'am.
Ku yi wa Allah, ku yi wa manzon Allah Ku kalli ƙasar, kuma ku kalli baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin dai yanzu kamar ina na faɗi shekaruna, ba zan sake koma baya ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da na gani a baya, ku kanku da muka haife ku ba za ku gan shi ba.
Haka.
Saboda haka kullum tafiya muke. Saboda haka mu nemi junanmu mu haɗa kai. Mu wa 'ya'yanmu da ƙasarmu haɗin kai. Wanda duk inda aka taho, in namiji guda biyu suna gaba a ce mata guda 10. Mun taho. Domin ƙarfinmu ba daidai ne da nasu ba.
Haka.
Mu kuma mu daina haike wa maza. Saboda mazan nan akwai jagorar da za su iya mana, mu ma ba za mu iya yi ba.
Haka.
Su kuma maza ku daina rena mu, domin mu muka haife ku. Komai lalacewa in ma mutum ya kai shugaban ƙasa, uwar dai mace ce, ita kuma ta haife shi, kuma da ita ike zaune, kuma ita ya haifa. Saboda haka in ba ka son ci gaban mace wacce kake tafiya da ita, to uwarka ma ba ka son ci gabanta.
Haka.
Ba ka son ci gaban matarka. Ba ka son ci gaban ƴarka. To a ce ƴarka ga ta can ta lalace, ba za ka ji daɗi Saboda haka ina gaya wa maza da cewa ni uwarsu ce.
Ba za ka ji daɗi ba. Su ɗaga mana ƙafa.
Kowanne namiji, kowane namiji duk girmansa, wallahi tallahi mace ce ta haife shi.
Haka.
To in macen nan ta taho, ku dinga sassautawa mata. Saboda gudun ba ɗaya ba ne. Inda za ka, za ta iya tafiya ko da rarrafe za ta tafi. Amma kai in ka tsallake to ka ja ta a hannu sai ku tafi. Wurin da ta gaza ka taimaka mata.
To mu je ga
Aminu Kano ya yi farkon tsayawarsa zaɓe, aikin ga mace ita ce mataimakiyarsa.
Haka.
To har yanzu ni dai har yanzu ban sake jin an ce mace an ba ta wannan damar. Ina yi wa mata, ina yi wa shugabanni su riƙe mata, su gargaɗe su, su riƙe mata. Abin da duk ka ga mace ta yi, tana da rauniyar zuciya. Abin da duk ta yi, to ka ja hankalinta. Mu mata duk girman mu mahaukata ne. Yanzu nan za ka aburance, amma ko Allah da ikonsa sai ka sauka.
Haka.
Yawwa.
To mu je ga fatan alheri, na'am.
Dan Allah, dan Annabi, da sunan matsayin cewa ni uwa ce daga sama har ƙasa. Na haifi Tinubu.
Gaskiya ne.
Na haifi Tinubu. To ni ina masa gargaɗi kuma ina jan hankalinsa cewa i saurara wa mata, musamman Arewa. Arewa nan ƙungiya ce gagaruma, kuma mu ne tushen siyasa.
Ƙuri'a.
Domin a nan Sardauna mutumin Arewa ne. Aminu Kano mutumin Arewa ne. Kuma ballantana kai Tinubu da ka zo yanzu daga wani ɓangare ka taso, amma an ce mu zaɓe ku musulmi, mun zaɓa. Kuma ku kyautata wa mata. Ku kyautata ma, har yanzu ba mu ji Tinubu ka ce da mata ka ɗaga mana tuta ba, har yanzu ba mu ji ba.
Har yanzu ba mu ji ba, ƙuri'an mu kuma tamu ce, taka ce. Saboda haka ka kyautata wa mata, yara matasa suna tasowa. Yawwa. Wannan siyasa da ake shiga ba ce aka yi karuwanci ba ce. Mutum in ka ga ya zama ɗan iska shi ya sa kansa. Daga gidan sarakai zai ga mutum ya fito da girma da mutunci, zai ga an ce ɗan iska ya fito daga cikin gidan, shi ya sa kansa. Saboda haka ni ina wa shugabanni, musamman Abba namu na nan Kano, ka kyautata wa iyayenka mata da ƙannenka da 'ya'yanka mata. Mata ba gyaran kwalta kaɗai za ka yi ba, ka shiga gidaje ka kyautata, kar ka ba wa waɗansu abubuwa ka ce su kai wa mata su yi shiru. Mu ba mu gani ba. Yawwa, titi gashi na alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Muna gani komai ina tafiya lami lafiya kalau. Kuma an ce akwai yunwa. To Allah shi yakan kawo larurarsa, shi yakan kawo sauƙinsa. Wannan duk abin da zaka ji an ce saboda mulkin wane ne masifa ta faru, a dangana shi da Allah. Komai ya zafi kuma maganinsa Allah. Muna yi muku fatan alheri. Amma a dinga tuna yara matasa. Yara matasa, jikoki na da muka hahaifa, su ma suka hahaifa. A dinga tuna su ana ba su abin yi. A dinga tuna su ana ba su abin yi. Rashin abin yin nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda haka gashi nan wadacen ainihin ƙwayan nan dama ana shigo da ita. In za a shigo da ƙwaya a da, sai filin jirgin sama sai a kashe wuta. Sai a ce to, har an gane ma ƙwaya za a kawo. To yanzu ko ƙiri-ƙiri ake shigo da ita. Ba unguwar da ba a sai da ƙwayan nan. Da wiwi, ba inda ba a kawo. To muna fatan gwamnati ta sa idanunta, idanun gwamnati ba zai ba sai roƙon Allah. Allah shi ne zai ga mana komai cikin yadda Allah. Mulkin nan da muke tafiya, Allah Ubangiji ka sa mu je a sauke shi lafiya.
Amin. Mama, ba za mu rufe hirar nan ba sai na miki wannan tambaya. Kin faɗi Malam Aminu Kano, kin faɗi Malam Aminu Kano fiye da yadda zan iya kirgawa. Akwai dangantaka ne tsakaninki da Malam Aminu Kano?
Ƙanin uwata ne. Ƙanin uwata ne.
Na'am.
Saboda haka kuma shi ne dalilin zuwa na nan gida.
Haka.
Yawwa. Ƙanin mahaifiyata ne.
Na'am.
Kuma mutum ne na Allah.
Na'am.
Yawwa, kuma bai tara komai ba, bai aje komai ba. Kuma kullum cikin hirar ka zai ce, kullum hirar da zai da kai, ya ce ki kyautata kanki. Kyautata kanki. Kar a aje abu ki ɗauka, ko kika ɗauka. In kina so tambayi. Saboda haka ina da hidima ta ƙoƙartawa, yana da zumunci. Duk ranar da ya fito daga cikin gidansa, wallahi tallahi sai ya shigo gidanmu. Saboda ita ta rage masa. Suna kallon sa kamar mahaifiyarsa.
Haka.
A wannan lokacin Sarkin Kano Sunusi da i mulki shine sarki. Wallahi akwai jam'iyyar mahaukata. Iyayenmu suna zanzaune sun shimfiɗa buzu a ƙofar gida. Billahi lazi za ka ga ƙarti sun shigo da goruna. Red sun shigo su da.
To.
Saboda haka duk kuma abin nan da ake da kwaramniyar da ake, wallahi tallahi miƙiyan shi ya san su, waɗanda suke kawo su da waɗanda suke zuga. Amma in ya tashi rabo sai ya ce a bawa ne. Sai ita mahaifiyata ta ce, "Ah, baka san ba a son ka ba?" Ce sai me a bashi. Saboda haka kin ga har Allah ya karɓi numfashinsa bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Amma yanzu kina hawa kansila. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'ar Allah, yanzu siyasa ta zama ta kuɗi, ba ta ra'ayi ba. Da ne aka yi siyasar ra'ayi. Ɗan NEPU da ɗan NEPU, wallahi in kika gansu kamar uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. Har gobe da safe muna zumunci da 'ya'yan 'yan NEPU, su Sani Darma, su Lawan Dambazau, duk da kika sani, su Shehu Shayi, har gobe da safe muna zumunci da su.
Gaskiya ne.
Billahi lazi.
To mama, in zan baki, in za a sake ba mu awa ɗaya nan gaba ma, na san za mu cinye ba tare da mun gaji ba. Mun gode ƙwarai da waɗannan bayanai naki da muka samu. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara ƙwazo, ya ƙara zumunci, ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya rabbi.
Muna godiya matuƙa. Masu kallo da sauraro, kun ji yanda Na'am.
Godiya. Ni ma na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Masu kallo da sauraro, kun ji yanda Tattaunawa mu da Hajiya Rabi Tanko Yakasai uwarmu, yadda kuka da fatan kun amfana matuƙa, domin ba wanda zai ji wannan hira ya rasa abin ɗauka a ciki. Da fatan za a tara mako na gaba a ji kuma da wa muka zo. Halin yanzu a madadin waɗanda suka sada mu da ku, ni ce Aisha Sule. Ku kasance lafiya.